Bello Turji ya aiko wa Bulama Bukarti martani.
Mu bai isa ya tsorata mu ba, kamar yadda muke da rai ɗaya, shi ma rai ɗaya ne da shi. Kuma ban da shi matsoraci ne ma, ka dinga zuwa kana kashe bayan Allah waɗanda ba su da makamai, ba su jo ba su gani ba, sai ka gudu ka je ka ɓuya a cikin daji. Ka fito mana a yi gaba da gaba da kai in kai jarumi ne.
Kuma kai wallahi Turji, in kun ka lura kun san mace na bai da bambanci da mace. In namiji kake, ka hito ga hili mana, kana koyo cikin duwatsu can, ka hito ka ɗanyi bidiyo kana cewa kaza. Yanzu don Allah bai ce mutanen Moriki zalunta te sun kai ba kaza, kuma na faɗa muku ƙarya ta Turji kai.
Wanda nake magana akan Murtala Asada da Bulama Bukarti. Na ji Murtala Asada abun ya yi mashi zafi, yana ta lissahe lissahe, yana cewa gata gata gata. To ai ba sai ya san inga muke, har ba sai na faɗa mai inga gidana yake ba.
Zazzafar sa'insa ta kaure tsakanin fitaccen ɗan ta'adda na jihar Zamfara, Bello Turji, da shi da fitaccen lauya mai zaman kansa a Najeriya, Barista Bulama Bukarti, da kuma babban malamin addini Sheikh Murtala Asada. Tabbas a wannan duniya komai ya farko yana da ƙarshe, to da alama ta'addanci da garkuwa da mutane da ya addaba al'umma a arewacin Najeriya yana gab da zama tarihi, wato yana gab da zuwa ƙarshe. Wannan al'amari kuma na kawo ƙarshen ta'addanci a Najeriya ana ganin yiwuwarsa ne bayan sojojin Najeriya sun yi kukan kura sun afkawa wani hamshakin ɗan ta'adda mai suna Halilu Sububu, wanda ogan Bello Turji ne, wato mai gidan Bello Turji, wanda a halin yanzu tuni Halilu Sububu ya baƙunci lahira, wato ya mutu. Shi dai wannan gawurtaccen hatsabibin ɗan ta'adda, wato Halilu Sububu, da bakinsa ya sha faɗa ba so ɗaya ba ba so biyu ba cewa shi mai gidan Bello Turji ne, inda shi kuma Bello Turjin ba a taɓa ji ya fito ya ƙaryata hakan ba. Ga ma wani ɗan gajeren bidiyo wanda Halilu Sububun ya tabbatar da cewa shi ogan Bello Turji ne.
Kuma sunana Bahillacin da bai sani ba faɗin Najeriya gaba ɗaya, ni ne Kacalla Halilu Sububu wanda kun ji ana faɗi. Ni ne, insha Allah. Mai gidan su Turji. Ni ne, gani. Ku na roƙi hillanci, na roƙi hillanci. Duk inga Bahillaci yake saurare ni. Na roƙi hillanci a raga ma Bahillaci.
To a jiya ne dai shugaban sojojin Najeriya Christopher Musa ya sanar da cewa sun kashe wannan hamshakin ɗan ta'adda, wato Halilu Sububu, inda Christopher Musa cikin tsananin fusata ya ce yanzu saura Bello Turji da makamantansa, su ma suna gab da halaka su su kawo ƙarshen su. Tabbas wannan labari na kashe Halilu Sububu ya faranta wa 'yan Najeriya da dama, musamman 'yan Arewa, waɗanda kai tsaye su ne tashin hankalin ta'addancin ya addaba. Sannan kuma yanzu mutane sun ji ƙarfin gwiwar cewa tabbas sojoji za su yi kawo ƙarshen ta'addanci a arewacin Najeriya. A kwanan nan dai Bello Turji ya mai da hankali wajen wallafa bidiyo daban-daban. Kusan kullum yanzu Bello Turji sai ya yi bidiyo ya yi wata magana, wanda wasu suke ganin hakan kamar cewa Bello Turji ya tsorata ne ya kuma firgita. Kasancewar ya ga kamar yanzu da gaske ake so a kawo ƙarshen su, don haka ya ɗaga hankalin shi ya firgice yake ta wallafe-wallafen bidiyo. Idan ba ku manta ba, a baya mun kawo muku labarin yadda fitaccen lauya mai zaman kansa a Najeriya, Barista Bulama Bukarti, ya aika wa Bello Turji zafafan maganganu, ya kira Bello Turji da suna matsoraci, zabo, wanda ba iya fitowa cikin mutane, sai dai ya laɓe a cikin daji yana ta kama mutane, yana zaluntar su, yana wulaƙanta su, yana kuma kashe su. Sai dai amma duk waɗannan zafafan maganganu da Barista Bulama Bukarti ya aika wa Bello Turji bai kai rabin wanda babban malamin addini Sheikh Murtala Asada ya aika wa Bello Turjin ba. Ma'ana Sheikh Murtala Asada shine ya fi kular da Bello Turji, ya fi fusata shi. Don haka dai Bello Turji ya haɗa su su biyun, wato Barista Bulama Bukarti da Sheikh Murtala Asada, ya mayar musu da zazzafan martani.
A kwana-kwanan nan na fitar da wani bidiyo wanda nake magana akan Murtala Asada da Bulama Bukarti. Na ji Murtala Asada abun ya yi mashi zafi, yana ta lissahe lissahe, yana cewa gata gata gata. To ai ba sai ya san inga muke, har ba sai na faɗa mai inga gidana yake ba. A daji nake daga ƙananan hukumomin da na shahi Sabon Birni da Isa da Shinkafi da Ƙaura da Zurmi Waɗannan ƙauyuka duka-duka ina tabbatar mai duk inga ya je na iya arangama da mu insha Allahu. Daga nan ma har abin da ya shafi har zuwa Anka zuwa Birnin Magaji. Ya shafi dai zuwa Cafe, duka dai ƙananan hukumomin Zamfara baki ɗaya. Gada ya koma cikin Sokoto yana cima manya zarafi, ya ce ba su kamo ko fara ba, ƙyale Turji aka yi, kuma ya ce Fakai nike me, ni na nuna mai ga gidana ke, kuma ya samu talakawan da yake magana da su masu faɗa mai, su faɗa mai gida nawa garan Fakai, mace nawa gari ni Fakai. Daji nike zaune da dukiyata da komi, ha in ma bai sani ba da ƙiƙiwawa. Muna ƙara tunatar da shi, mutanen da ka bashi labari, mutanen da yake ra'ayi ne suke bashi labari. Saboda haka muke faɗa mai yayi hankali, in yana so kuma a ɗauke shi ko kuma a yi arangama da shi. To ya ji ƙananan hukumomin da muke gudanar da ayyukanmu, Zamfara baki ɗai, mun hidda mai Birnin Gusau. Duk ƙaramar hukumar da yana iya rinka fita daji yana afka muna.
Bello Turji kuma ya yi alƙawari ya lashe takobi cewa dole sai ya yi duk mai yiwuwa domin ya kashe Sheikh Murtala Asada. Kamar yadda za ku ji wannan alƙawarin kai tsaye daga bakinsa.
Mun yi alƙawari mu kuma sai mun kawar da shi. Insha Allahu, in dai Allah shi ke halitta bai yarda da shi, in dai bai yarda da Allah ka halitta mutane ba kuma shi ke kashe mutane, to mu mun yi alƙawali in Allah ya yarda, mun yi imani da Allah shi ke halitta, shi ke komi. Insha Allahu muna roƙo ne da siffofin shi, Allah da sai mun kama shi ga hannu. Sannan da ƙiƙi wawa Murtala Asada, in ga baka sani ba, kacce abin da ya gama ni da Dullu, na mata wai ni je Sokoto ƴar uwata Dullu ya halba, to baka ma san yanda aka yi ba, dan Allah ka koma wanda ya kira ka ya faɗa ma, sai ka sake magana da ni, ka sa ka haɗa shi, ka haɗa shi da ƴan uwanka duk da annan ƙauyukan, ka tambaye shi. Ni wallahi Allah shi adda wanga sunan, ba ni da ƴan uwa Sokoto, ba ni da ƴan uwa da ta taɓa arme Sokoto. In faɗa ma gaskiyar labari. Abin da addalilin muka faɗa da Dullu, shanu suka ci dawoyin mutanen Kwari, suka je suka halbi mutanen Kwari, muka je muka anso mutane, muka je muka yi faɗa da su. Ka je ka tambaya, Kwari tana cikin wacce, tana cikin riƙon local government ɗin Shinkafi. Ka je ka tambaya ba ƙauyewawa da kake ta cima manya zarahi, ba su tai sun kai komi ba, su yi komi ba. To in ka iya har sai ka tsaya an baka dama, ba ga ƙungiyoyi na an ba su dama na 'yan sa kai suna kashe mutane ba. Kai ma ka hau ka to ka kashe wanda kaka son kashewa. Kuma na faɗa ma ka ba tsayawa can kana, "A, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza." To ai wannan a calanci ne ka kai, kana tona ma kanka asiri. Kana iya hana Matawalle hulɗa da mutane, matsayi ne na gwamna shekara 8. Mu ko da muka ce Matawalle, mu ba mu ce mai ɓarawo ba, ka fahimta da ƙiƙiwawa. Abinda mun ka ce Matawalle, mu mun kashe ɓarayi, kuma ya kai su gidan gwamnati bai anshi bindigogin su ba, mu shi muka faɗa. Mu ba mu wa Matawalle sheri ba, kuma ba mu ce mai ɓarawo ba. Kai kace mai ɓarawo, kai kace yana tare da ɓarayi, ni ban ce mai ba. Amma abinda ni ce mun kashe ɓarayi, ya kai su gidan gwamnati. Kuma ka koma can ga waccan maganar, ta sai ka saurara. Kuma ita muka faɗa ma, kuma ita muka ƙara faɗa ma duniya. Don hakan ga ka koma nan wai ka tara mutane waɗanda ba san kwanya ba irin ka, kana taya kana faɗa masu, ya, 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 ya. To shi ya ka taho da suwa, ka ce a baka ka duk irin motar da kaka so, ƙananan hukumomin ga fa ka san su. Wada ka san birnin Sokoto ka san ƙananan hukumomin ga. To mi kaka tsaya kana mutane ƙarya yau daban, ta gobe daban? Ni wani da ka faɗa ma a zahiri, ka ce ka san inga nake.
Kusan gaba ɗaya wannan martanin da Bello Turji ya yi bai kula maganar Bulama Bukarti ba. Kawai akan Sheikh Murtala Asada yake, saboda Sheikh Murtala shine wanda ya fi fusata shi. Inda Bello Turji ya ce idan Sheikh Murtala Asada ya isa, to ya ɗebo duk almajiransa ya shiga daji da su, wato inda Bello Turjin yake, wanda akan wannan Bello Turji ya sha alwashin cewa idan aka yi hakan, da Sheikh Murtala Asadan da duk almajiran nasa ba wanda zai koma da rai, gaba ɗaya sai sun kashe su.
Wallahi in ka zaka inga niki, wallahi ka kwaso irin zuga ka zaka inga niki, to billahi allazin wa rasulahu sai dai a haiha wani ba kai ba. Wallahi in Allah ya yarda, kuma in kana gardama Bello Turji na nan ƙasar duniya zaune. Kai baka isa in ce ga an ga gida na ke ba, ko da kaka wanga bambamin baka tuwa fa kai din to ka kashe mutane, tunda nan nike zaune, har sai ka tsaya kana faɗa ma jami'an tsaron. Ka taho ka faɗa masu, ka taho da su ka kawo su inga nike zaune, yahi duk ka faɗa masu, ko kuma shi mai kiran kai ce ma ga inga muke. Ya, ka ta haɗa da shi da jami'an tsaron duk ku taho tare. Kaga sai ka zo ka diba shin jami'an tsaron sun zo wurin ko ba su zo ba. Eh? Kaga shi ne gaskiyar labari, amma ba ka komawa ka zo ka yi zane kana ra, ra, ra.
Kana tar da mutane, kana lalata ƙasa, kana sa ana kashe talaka yan uwanka da ba su ji ba su gani ba, kana ƙarya, kana ci da addini, kana ci da addini. Ka tuna annabi wa inga yi wa'azi da sauransu, babu inga ya zage wani. Amma ka koma teburi kana ka buga wanga benti, ka yi mi, ka ce ai kaza, a ba da Allah. Da ƙiƙi, ga ka zama dabba kamar ka, kana ɗaukar wani dabba cikin daji mara ilimi, ya hika ilimi, ya hika wayo, ya hika sanin darajar Ƙur'ani.